Ni ne bawan Allah na wanda ya samu matsala shi da ɗansa, wanda wata nefa ta riƙe su shekara 2 da ta wuce kenan. Shine na taho wurin ku 'yan uwa musulmi bayan Allah nake neman taimako. Wala ina cikin wani hali. Bara nake ba ta samuwa. Ba mai taimako na sai Allah. Ba wanda ke taimako na a duniyar nan sai Allah da ya halicce mu. Ba ni da wani gata sai ku jama'a. Ina neman taimako a gare ku da Allah ya taimaka mani. Ga wal shiya da nake ake ɗan tura ina zuwa ina neman abinci. To guda ɗaya ce, ga ni ga yara. Shi yaron yake hawan wannan ya tafi makaranta yana zuwa boko. Ni kuma in na tashi zan taya neman abinci in ba ni da wanda za a tura ni. Ina neman wani shiya da ɗan abin sana'a da abin da zan ci. Shi nake nema a taimaka mana al'ummar musulmi.
Baya ga wannan lalura da ta samu, babu wani ɗauki da ka samu wataƙil ko daga mahukunta ko kuma makusanta haka?
Wallahi mai gida babu wani ɗauki da na samu tun da aka sallame ni daga nan gidan daga asibiti. Gidan rediyo da suke neman take suke nema min taimako ake samu. Amma tun da na koma gida wallahi babu wani taimako da wani ya taɓa mini wanda za a ce wani an taimaka mini ko zai ɗan rage mini wani abu ko in yi sana'a, wallahi babu mai gida. Haka nake zaune dai in ta yi bara. Sabon titi nake zaune.
Aƙalla zuwa yanzu ka samu dama, akwai wata sana'a da za ka iya yi?
Akwai sana'a. Zan iya yin buɗe shago a ƙofar gida. Komi zan iya sayarwa. Da na ɗan fara sayar da gawayi ma a cikin gida. Na fara sayo, na je na sayo buhun gawayi 20 na fara sayarwa. To rayuwa wani ne shi ma taimaka mani ya ce mani me yake so, ya ce me na ce mai gawayi da laka saida. Da ban ina matata tana saida. Shi ne so buhu 20 muka fara. A buhu 30. Kuma abin wala aka cinye abin. Aka cinye jarin.